Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 30. Babban cikinsu wanda ta kula shi ke ba su command ta kalla cike da girmamawa, ta ce, "Yallaɓoi." Kai ya ɗaga alamar yana sauraron ta. Ƙasa ƙasa ta yi da murya ta ce, "Yallaɓai, na faɗa maka ba ta da cikakkiyar lafiya, kuma dai a iya sani na ba haka ake ba. Ba a rufe wanda ake zargi da laifi sai an yi bincike. To baka faɗa mana me yarinyar ta yi ba, ko dai an sauya dokokin ƙasar ne?" "A'a Hajiya, ai muna jiran wanda ya kawo case ɗin tukunna, kawai ki jira ya zo sai ki ji." "To, shi kenan," ta faɗa tare da zama kan wani tebur tana jimamin abin da ya faru. A can gidan malam kuwa, Lantana, da ta ga faragar fita ai babu shiri ta kamo hannun yaranta za ta tafi, amma yara fafur suka ƙi yarda su bi ta. Daga ƙarshe dai ta fusata ta ce ficewa za ta yi abunta, ai ko da wasa ba za ta bari wannan damar ta kuɓuce mata ba. Tana shirin fitar Lare ta ce mata ko za ta bi ta police station ta dubo su Hamra. Kallon da ta aika mata yasa ta fahimci ba za ta je ba. Daga nan ta kaɗa bujinta zuciyarta fayau da samun ‘yanci. Idan ya so daga baya ta dawo ta karɓi takardarta. Haka dai Larai ta yi ni da yara, tana jimami da tunanin me yake shirin faruwa ne da su. Lagos State. Wata 'yar ƙanƙanuwar yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 6 ba ce ta fito daga makeken mansion ɗinsu. Tana dariya alamar dai wasa suke ko kuma wani ya biyo ta. Bata kai ga sauka zuwa fantamaimin harabar gidan ba, wani matashi ya fito shi ma yana dariyar. Cike da sassarfa ya ƙarasa wurinta tare da cafkota, har lokacin su biyu na dariya alamar suna cikin nishaɗi. Kyakkyawar yarinya ce wacce kallo ɗaya zaka mata, ka fahimci cewa tana da alaƙa da Larabawan asali, musamman yalo-yalon baƙin gashinta da aka ɗaure da wani pink ribbon ya kuma zubo a gadon bayanta. Sai da na ƙare ta da kallo, na fahimci yadda take mugun kama da Balarabin da ke zuba kyakkyawan murmushi yana jan kuncinta. Turo ƙaramin bakinta ta yi tana faɗin, "Abi," sai kuma ta rufe fuskarta da hannunta tare da jan ƙarshen sunan. "Angel, you don't want peace at all. Yanzu da kika fito ɗin, idan Ammi ta fito ta tarar kin fice baki yi breakfast ba, kin san ni za ta yi wa faɗa ko? An kina so ta min ko?" Bakinta gaba ta ce, "I am sorry Abi, amma ai Ammin ce ta saka nake son tafiya ban yi breakfast ba. Ba dai ta sa ake min abincinsu na Larabawa ba, na gani ummi na ba Balarabiya ba ce." Irin wannan dogon zance da ta yi zai baka matuƙar mamaki, musamman yadda take yin sa a jere cike kuma da wayewa zai sa ka ji ƙaunarta. Mahaifin nata ne ya shiru tare da lulawa zuwa wata duniyar. Fahimtar sauyawarsa ya sa yarinyar jan sajensa tare da kwaɓe fuskarta. "Abi," ta kira sunansa a tausashe. "Time yana wucewa, let's go." Ta ja hannunsa wanda ke riƙe da nata, hakan yasa ya dawo cikin hankalinsa. Wani irin murmushi ya yi tare da faɗin, "Okay, here we go, tunda ba za ki yi breakfast da abincin Larabawa ba. Ma tsaya na saya miki wani abun." Daga haka suka fara takawa zuwa fantamemen parking space ɗin da aka tanada a gidan, wanda ke ɗauke da jerin mabambantan motoci da suka amshi sunayensu na motoci wanda ba kowa ke iya mallakar irinsu ba. Daga nan suka shiga backseat na wata farar mota wacce da alama ta sha wanki. Nan take suka bar gidan yayin da suka nausa kan titi. Can cikin gidan kuwa, ko da Ammi ta fito ta tarar da abincin yadda aka jere su, ta kuma buɗe ta ga babu alamar an taɓa, ya sa ta kwantar da kai tare da kai dubanta ga makekin agogon bangon da ke manne da jikin gini. It is 7:45. Hakan ya sa ta tabbatar sun fice. Murmushi ɗauke kan fuskar Ammi ta zauna a dining. Nan take mai aikinta Taƙiya, wacce ita ma Balarabiya ce, ta zo ta miƙa gaisuwa. Ammi ta amsa fuska sake tana tambayar su Nila. Cike da ladabi ta sanar da ita cewa sun wuce. Serving nata abincin ta yi, tana shirin ja gefe Ammi ta ce, "Wai ina Ra'isa?" Mai aikin ta amsa da faɗin, "Kanat na Iman, tana bacci." "Mashin, okay," ta ba ta amsa. Daga nan Ammi ta fara cin abincinta a nutse har ta gama. Tana shirin gamawa wata balarabiyar budurwa da ba za ta wuce shekaru 22 ba ta fara tako matakalar benen gidan tana gyara jelar gashinta da ke reto a gadon bayanta. Fuska a ɗan yamutse ta ƙaraso, cike da girmamawa ta gaida Taƙiya wacce ta amsa da mayar da gaisuwar. Ƙarasawa wurin Ammi da ke shirin tashi ta yi, ta ɗan makala jikinta giving her side hug.
Sannan ta yi kissing hannun Ammi, tana faɗin, "Sabahul khair habibati." Fuska sake Ammi ta ce, "Sabahul khair ibnati, kaifa lailatuki? Barka, ya darenki?" "Alhamdulillah Ammi." Sai kuma ta juye da Hausa lokaci guda. "Akifa?" Taɓe baki Ammi ta yi tana faɗin, "Ke ma dai. To, kin san jaraba irin ta Nila ta kora shi da halin nan nata. Hada Allah. Amin." Daga faɗin haka ta juya tare da hayewa benin, yayin da ita kuma Ammi ta wuce bedroom nata da ke ƙasa. Police Station Isawa, an shafe daƙiƙu masu yawa kafin mai ƙarar ya ƙaraso. Sai lokacin aka fito da Hamra, wacce ta gama kiɗimewa daga cell, sannan aka kawo ta wurin da ake tambaya. Allah sarki Hajjaju, samun abokan zama na arziki irin ta sai an tona. Haka ta kasa ta tsare don jin dalilin ɗauko ‘yar uwarta. Mutumin da ya cunkushe fuska ɗan sandan ya kalla, ya ce, "Yawwa, Alhaji Buhari, ina so ka maimaita dalilin kawo case ɗinka nan domin su ji me yake faruwa." A hasale ya ce, "Haba ofisa, har sai na maimaita bayan na nuna shaida?" "Ka gyara kalamanka Alhaji, nan caji ofis ne, yawwa." "Tuba nake yallaɓai, amma wannan baiwar Allah," ya nuna Hamra da kanta ke ƙasa, alamun rashin gaskiya sun mata lema. "Ta zo har shagona an gama ɗure min wake, ta amshi bashi na, tare da alkawarin satin da ya gabata za ta biya, amma shine na ji ta shiru, hakan ya sa na kai muku ƙara don ku karɓa min haƙƙina wurin matar liman, don shi kansa da na tunƙare shi da batun ce ya yi na zo nan." Baki buɗe Hajjaju take kallon Alhaji Buhari da ya kai aya, sannan ta ce, "Kai duniya, yanzu kai ko kunyar ƙarya ba ka yi? A ce wannan ta karɓi buhuhunan wake mai yawa haka ta yi." Polis ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "A kiyaye hajiya, nan caji ofis ne, sai an ba da izini ake magana." Bakinta ta kama sannan ta ce, "Tuba nake. Yawwa, Malam Buhari, ina so na ji ta bakin wacce ake ƙara. Ke Aishatul Hamra, haka ne abin da Alhaji ya faɗa?" Shiru ta yi yayin da kowace gaba ta jikinta ke rawa. Maimaita mata ofisa ya yi, hakan ya sa ta buɗe baki cikin rawar murya ta ce, "Eh, eh, yallaɓai." "Ƙarya kike Hamra." "Ofisa, wallahi ƙarya take. Hasali ma shekarar ta kusan 3 a garin, amma bata taɓa fita ba. Ta yaya kuma za a ce ta karɓi wake, ta ma yi uban me da shi? Ke ba kya ji ko? Ki kiyaye harshen ki hajiya." Kai Alhaji ya gyaɗa, sannan ya ce, "Ofisa, ni dai kawai ta bani haƙƙina, ko a ina ne ban damu ba, ta nemo ko sata za ta yi." Ofisa ya dakatar da Alhaji da faɗin, "Calm down Alhaji, za mu ƙara bincike sosai, saboda a tunanin ƙwaƙwalwa mai lafiya wannan ba za ta iya cin irin wannan bashi ba, dole a wani take amsawa, sai mun ji daga gare ta." Nan dai aka tusa Hamra da bincike, sai dai ta gagara furta komai duk da cewa abun na ranta kuma tana son cire shi. Ganin yanayin da take faɗawa ya sa Hajjaju ta roƙi alfarma a saki Hamra don ba lafiya gare ta ba, a kuma musu uzuri a je a nema mata lafiya ɗin. Shi kanshi ofisa ya lura da hakan, wannan dalilin ya sa ya amince da a nema mata magani don kuwa ya tabbatar ba lafiyar, har ma ya yi alkawarin biyan kuɗin idan ya fi ƙarfinsu. Daga haka ta roƙe shi da ya sanar da su wurin da za su samu biyan buƙata, da kansa a cikin motar 'yan sanda ya kai su wurin Dr. Rabiu Ɗan Gado, daga nan ya tafi kayansa. Kwanansu 3, a na hudun Allah ya ceci Hamra daga ƙullin malam. A cikin kwanakin nan Hajjaju ta je gida, ta yi mamakin ganin babu Lantana wai ta tafi. Nan dai ta sanar da Larai abin da ke faruwa, suka jajanta, daga nan ta koma ganin yaran na cikin aminci. Nan Hajjaju ta fara hawayen farin ciki, sannan ta saka Hamra gaba suna jajanta al'amarin. Nan ta buƙaci sanin me take son faɗi kwanaki. Sallamar ofisa Kabiru ya sa ta dakata tare da shiga wani irin tashin hankali. Sai da suka gaisa da doctor sannan ya masa cikon kuɗi. Daga nan suka tafi suna masa godiya. Police station kai tsaye ya wuce da su. Sai da ya bari suka ci suka ƙoshi, sannan ofisa ya buƙaci ji daga bakin Hamra. Wasu siraran hawaye da ta gagara dakatar da zubar da su ke zarya a kan fuskarta, yayin da zuciyarta ke mata zafi. Hawayen ta goge, sannan ta fara magana cikin karyewar zuciya. "Tun ranar da na saka ƙafata cikin gidan bala'i ya fara bibiyata. Da farko tasirin addu'a ya yi min aiki, don kuwa na ga haka. Daga lokacin da na fara sake addu'a, matsaloli suka min sallama, sannan suka kewaye ni. Abubuwa da yawa sun faru, wanda wasu ba sai na faɗa muku ba. Na riƙe su matsayin sirrikana, na yi jinya sosai, sai dai a halin jinyar kullum ina amsar magani, ina sha daga halittar da ban san waye ba." Shiru ta yi tare da goge fuskarta, Sannan ta ci gaba. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.